Wata rana Sayyida Fatima radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cin abinci a gidanta, sai aka samu babu. Sai daga baya aka samu ta aika aka gaya masa. To wannan abincin ɗan kaɗan ne, kubza ne guda biyu da nama ɗan kaɗan. Da ta je ɗaukowa inda ta ajiye abincin ta zo kawo masa, bayan ya zo sai ta ga yayi yawa, yayi albarka sosai. Da ta kawo sai ya tambaye ta, "Anna laki haza, daga ina kika samu wannan?" Sai ta ce, "Min indillah," kamar yadda Sayyida Maryam ta ga Annabi Zakariya. Sai wannan abincin duka Ahlul Baiti suka ci, har aka kai wa Ahlus Suffa, aka ba wa maƙota suka ci, albarka sosai. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na gode wa Allah da ya sa kika zama kamar Maryam, shugaban matan zamaninta. To ke kuma shugaban matan wannan zamanin, sai zama ke ce shugaban matan duniya da lahira." To ku biyo mu insha Allahu, za mu a wannan Ramadanin za mu sa a tashar na YouTube, za mu yi bayani akan waliyai wanda Kur'ani ya faɗa, irin su Sayyida Maryam ɗin da su Ali Imran ɗin da su Khidru da su waliyan da dai da Kur'ani ya faɗe su a Kur'ani. Za mu yi tarihinsu kuma za mu faɗa tasawuf a cikin Kur'ani mai girma, ayoyin da suka yi magana akan tasawuf suka yi bayanin su insha Allah a cikin wannan watan Ramadanin ya albarka.
Kai sannan a ɗaura raunin mukaddamanci, wani waye, wani waye, wani arziki da laki. To daga nan da aka ce mutum ya ci kai kuma ai rawani bai ado ba. To shine muridanci, shine jarin sahabbai. Muridanci suka yi gaban manzon Allah, shine shehinsu, shine murabbinsu. Su ko suka yi tarbiya ma tabi'ai da isnadi tabi'u tabi na rai so kanmu, har wilaya ta kai makamin ana mukashafa, ana gani annabi kurukuru, har inda Maulana Shehu Ahmad Tijani shi ma ya gan shi kurukuru ya bashi. Mu sai zama sanadin mu gajeren sanadi ne, bai da wani tsawo tsakanin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka bi ta wajen Shehu Tijani ba yawa, ba za ka irga yatsu biyar ba sai ka same mu ga mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali ko kaiwa in ka karɓa wajen kalifan Shehu Ibrahim Kaula, to Shehu Ibrahim Kaula ya karɓa wajen Shehu Tijani a sandul a'ala na Shehu Ibrahim, sanadi da yafi kwaloli shine kai tsaye, ba wani, ba sai an sa Ahmad Sukari Allah ya shi Ahmad Al-Abdullawi Ali Tamasini ba, a kai tsaye Maulana Shehu Ibrahim sai Shehu daga Shehu Tijjani kuma sai manzo Allah. To wannan ba abin da mu ci Allah sai godiya. Allah ba zai baka wannan arzikin bai haɗa ka da karnuka ba, ba zai baka wannan ba masu ma haushi ba. Kai waye? Ya ba wani harawar duniya ma haɗa shi da karnuka da yan fashi da yan kidnapping. Kai ka ce wannan arzikin ba za ma kidnapping ba, ya ƙarya ne. Alhamdulillah. Ba yaudaran kai ne. Da haka wannan in ka ji ana ta haushi a social media, ana kafirta yan Tijjaniya, ana kafirta masu salatul fati, wallahi ba mu in dai wannan ne farashin zama ɗan Tijjaniya, mun biya, mun saya, mun biya, ba ma nadama. An daɗe ba zage mu. In wannan shine farashin salatul fati, za mu yi ta yin ta har alƙiyama ta tsaya. Shine mana albarka, mu ma mu yi da salati. Mu salati aka ba mu, su tsino aka ba su. Kaga ai an raba daidai, mu dai yayi mana, mu rabon bai muku ba. Mu ta biya salati, su ta tsine mana wallahi. Dan ko da sako muke suna tsine mana, kwashe saƙon suke.